Shi kuma wannan tsohon banza, tsohon banza da ya mutu da diwani, ya cika da diwani, billahi allazi la ilaha illa huwa, ya tafiyar da rayuwarsa ne wajen yaƙar Allah da yaƙar addinin musulunci da faɗa da tauhidi da yaɗa bid'a. Ku maza ku rubuta a sake kaiwa ƙara, maza a kai ƙara. Ina fata muna fahimta. To me za ku iya yi yanzu ba kai ƙara ba? Ya ku taron jahilan wawayen mabiya ɗariƙar Tijjaniya, dan Allah sama da kai ƙara me za ku iya yi? Ashar? Duk abin da za ku iya yi wanda kuke tunani ku yi. Ba ni ba ne, ku zo ku yi. Ina fata muna fahimta, za su gane karatun a hankali. Abu na gaba shine a lokacin da nake waɗancan jawabai nawa, jawabai na da suka gabata, na bayyana cewa na farko na faɗa cewa mu ba ma cewa wannan tsoho da ya cika da diwani ba ma cewa ɗan wuta ne, saboda mu ba jahilai ba ne. Magana muke mu ce Allah ya ce, manzon Allah ya ce. Ku gane? Mu ba jahilai ba ne. Da haka wancan shaiɗanin tsoho da ya cika da diwani, muna magana kansa, muna magana kansa ta ilimi, ba ma cewa wai ɗan wuta ne, ɗan wuta ne, irin abin da wasu jahilai suke faɗa. Ba ma faɗin wannan. Saboda daga cikin aƙidar mu ta Ahlus sunna shine la nashhadu ala muayyanin bi jannatin wala nar illa man shahida lahu Allah wa rasuluhu. In ana maganar ɗan wuta ɗan aljanna, wallahi tallahi ba wanda muke iya kama sunansa mu ce ɗan wuta ne ko ɗan aljanna ne, sai wanda Allah ya kama sunansa ko manzon Allah ya kama sunansa. Ina ba da muna fahimta, wannan aqida ce ta mu ta Ahlus sunna. Idan ka ji mun ce ƴan wuta ko ƴan aljanna, to a dunkule ne. A dunkule ne mu ce arna ƴan wuta ne, mu ce musulmi muminai ƴan aljanna ne, a dunkule. Amma mu kama sunanka mu baka wuta ko mu baka aljanna, wannan ya ci karo da aƙidar mu ta Ahlus sunna, ya ci karo da addinin mu na musulunci, ya ci karo da Qur'anin da manzon Allah ya zo mana da shi, ya ci karo da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Da haka ba wanda muke cewa wuta ko aljanna sai wanda Allah da manzansa suka faɗa. Abu na biyu, na yi wata magana game da wasu yara da na gani a social media suna takfirul mu'ayyan. Wasu yara da na gani suna cewa Ɗahiru Bauchi arne ne. In kuka tuna na yi musu raddi. Na ce musu akwai abin da ake kira at-takfirul am. Ka ce duk wanda ya ce komai Allah ne arne ne, duk wanda ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya dawo ya bashi salatul fati kuma tafi Qur'ani sau dubu abin nan 6,000, shi ma arne ne. Duk wannan ana kiransa at-takfirul am. Amma kama sunan wani da cewa arne ne, wannan malamai ne kaɗai suke ba da shi a matsayin fatawa. Don haka yaro kawai saboda yana da data 2 gigabyte, yaro yana da giga 2, yana da yar data sa, ya sa data ta 1,500, sai ya hau social media ya ce Ɗahiru Bauchi arne ne. Wannan ba tarbiyyar mu bace ta Ahlus sunna. Idan ka ga yaro zai ce Ɗahiru Bauchi arne ne, to ya nemo malamin da ya bashi wannan fatawar. Malamai ne suke takfirul muayyan. Kun gane abin da na faɗa?